أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa duk masu bibiyan mu a kafar sadarwa da irin fatan alkhairi da suke mana a kullum a dangane da wayar da kai da ake akan lamari na addini. Yau ma kamar kullum za a ɗan yi nasiha a taƙaice dangane da cin haram. Cin haram abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani a kan shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kan shi. Sa'annan duk wani bawan Allah da yake doron ƙasa baya so ya ga an zalunce shi, don dama zalunci shi yake kawowa a samu cin haram. Kuma cin haram yana farawa ne ta kowane fanni na neman abincin mutum. Walau kai ma'aikacin gwamnati ne, walau kai ɗan kasuwa ne, walau kai lebura ne, to lalle akwai hanyar da za ka bi ka ci haram tare da ka sani ko kuma baka sani ba. To yana da kyau mutum ya san menene haramun, sannan ya za a iya hana kansa cin wannan haramun din. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La yadkhulul jannata jasadun ghuziya bil haram." Wanda yake cin haram ba zai shiga aljanna ba, ko wanda ya gina jikinsa da haramun ba zai shiga aljanna ba. Akwai wani hadisi da yake cewa ko da ƙwayar zarra ne haram a jikinka, to sai an saka a wuta ka ƙone wannan haramun ɗin da ka ci. Kaga idan har mun yi la'akari da wannan, ya kamata a ce mun guji cin haram a dukkan ayyukanmu na yau da kullum. Menene haramun ɗin? Ka ci haƙƙin wani, kamar maraya za a baka dukiyarsa ka ajiye masa, sai ka zo ka cinye. To kaga wannan Allah ya hana. Sannan a baka dukiyar al'umma ka raba musu, kamar kai shugaba ne, an wakilta ka kai shugabancin anguwan nan ko garin nan ko jihar nan ko ƙasar nan, an ce ga abin da za a yi, an kasafta don a taimaka wa al'umma, sai ka zo ka raba shi gida biyu, ka je ka ci. Kaga wannan ka ci haramun. A'a, mai gidanka ne ya baka wannan amanar dukiyarsa ka kula masa da kasuwanci, ya ɗauki kuɗi masu yawa ya baka dan ka je ka yi sarin kaya, sai kuma sai ka je ka kuɗin da ya baka yi sarin sai baka sara duka kuɗin ba, ko ka raba ko ka cire 30% ko 20% ka je ka saro kayan ka kawo a yi kasuwanci. Ko da an samu riba a wannan kasuwar, to abin da ka ɓoye nan ka ci haramun. To haram dai suna nan da dama, kamar daga gida kuma yana fara ga iyayenmu mata, daga kuɗin cefane ko kuma yin ƙarya da wani abu. Kamar yanzu kuɗin magani, an tambayi mai gida kuɗin magani za a siya wa yara kawai, sai kuma mutum, ita matan sai ta raba, ba za ta kawo masa canji saboda wannan kuɗi da aka ci haramun. A duk abin da za a yi zamana ana tambaya, ana izini. Sannan kuma abin da yake kawo cin haram ɗin rashin adalci na wanda yake gaba da kai. Idan mutum yana gaba da kai, yana da kyau ya dinga ma adalci. To haka zai hana ka cin haramun. To haka ne za ka ga mutum ya rayu cikin farin ciki da wadata. Kuma cin haram yana sa tattalin arzikin mutum ya ja baya. Idan mutum yana cin haram, yana cin haram, to a kwan a tashi zai ga yanayin kasuwancin shi ko aikin da ya albarkan duka Allah ya cire shi ya ajiye a gefe. To kaga idan dai har mutum yana so ya tsira duniya da lahira, ya kamata to ya daina zancen magana na cin haƙƙin wani, ko wane ne. Ko da mutum kana ganin ya fi ka wadata, in ka cuce shi kana ganin ba wani abu ba ne, a'a, kar ka kuskura. In mutum ya fi ka arziki, ka yi addu'an Allah ya kawo maka naka buɗi. To haka shine zaka samu ka ga rayuwanka ya tafi cikin tsanaki. To ina ga a nan za mu taƙaita, kuma sai a bidiyo na gaba insha Allah za mu ji hanyoyi da za mu bi domin mu samu falaloli kuma mu tsare kanmu da wannan haƙoƙin al'umma da yake rataye a kanmu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.